A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa 'yan Najeriya na kokawa kan yanayin tsadar farashin kayayyaki a yayin da aka tunkari azumin watan Ramadan. A jamhuriyar Nijar kuma manazarta na bayyana yadda ficewar sanannen kamfanin nan na Satom zai shafi ɗimbin ma'aikatan ƙasar da kuma damar da hakan zai iya haifarwa ga kamfanonin cikin gida.
Su kamfanonin na Nijar za su yi taɓi su murza hannu su ce a dama ita ce ka tare musu wuri sun tana hana musu samun kwangila. To su wannan ƙananan kamfanoni za su yi murna ta hetta.
Haka kuma muna nan tafe da shirin yanayi da muhalli. To amma kafin duka waɗannan sai mun fara da labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniyar. Shugaba Joe Biden zai amfani da jawabinsa da zai yi na halin da ƙasa ke ciki a daren yau Alhamis ɗin nan don sanar da cewa ya umarci sojojin Amurka da su gina tashar jiragen ruwa a Gaza don sauƙaƙa isar da kayan agaji da ake buƙata ga Falasɗinawa da ke cikin mawuyacin hali sakamakon yaƙin da sojojin Isra'ila ke yi da ƙungiyar Hamas. Babban aikin wannan tashar jiragen ruwa shine ta wucin gadi wacce za ta ba da damar ƙarin shigar da ɗaruruwan manyan motocin dakon kaya na kayan agaji kowace rana tare da jigilar kayayyaki na farko daga Cyprus da taimakon sojojin Amurka da kuma ƙawancen abokanai da ƙawayensu, ji wani babban jami'in gwamnati da yake zantawa da manema labarai. Jami'in ya ce za mu haɗa kai da 'yan Isra'ila kan buƙatun tsaro ta ƙasa, sannan mu yi aiki tare da Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyi masu zaman kansu kan rarraba taimako a cikin Gaza. Jami'in ya ce ba za a sami kafar sojojin Amurka a Gaza ba. Maimakon haka, sojojin Amurka za su yi amfani da babbar damar su don kafa wuraren aiki daga bakin teku. Ƙungiyar Hamas ta faɗa a yau Alhamis cewa tawagarta da ke tattaunawa kan shirin tsagaita wuta na tsawon makonni 6 da kuma sakin waɗanda aka yi garkuwa da su a yaƙin Gaza tare da Isra'ila sun bar birnin Alkahira na ƙasar Masar, amma za a ci gaba da tattaunawa a mako mai zuwa. Dakatar da tattaunawar Hamas da Isra'ila da ƙasashen Amurka da Masar da kuma Qatar suka kulla zai yi matuƙar wahala masu shiga tsakani su cimma matsaya kafin fara azumin watan Ramadana a ranar Lahadi mai zuwa. A halin da ake ciki kuma, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila za ta ci gaba da yaƙin da take yi da mayaƙan Hamas duk da matsin lamba daga ƙasashen duniya, ciki har da babbar ƙawarta Amurka, na dakatar da faɗan. Hukumar tsaron tarayyar Rasha FSB ta faɗa a yau Alhamis cewa ta harbi wani ɗan ƙasar Belarus har lahira wanda ya shirya tarwatsa wani ginin gwamnati a yankin Karelia na arewacin Rasha a madadin Ukraine. Hukumar ta FSB ta ce mutumin ya shirya yin amfani da bama-bamai don kai hari a birnin Olonets mai tazarar kilomita 250 daga kan iyakar Rasha da Finland. Hukumar ta yada wani faifan bidiyo da ke nuna yadda jami'an tsaro suke kutsawa cikin wani gini a wani yanki mai nisa, sannan suka buɗe wuta, daga bisani kuma sai bidiyon gawa a ƙasa. Kawo yanzu dai babu wani ƙarin haske daga jami'an Ukraine kan lamarin. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yau Alhamis ministan harkokin wajen ƙasar Sin Wang Yi ya soki Amurka kan ƙoƙarin daƙile bunƙasar Sin ta hanyar ƙaƙaba mata takunkumai, ya kuma jaddada aniyar Beijing na tabbatar da tsarin duniya da ƙawayenta irin su Rasha. Da yake magana da kafafen yaɗa labarai na cikin gida da na waje yayin taron shekara-shekara na Majalisar Dokokin ƙasar ta Jekanayika, Wang ya ce yayin da dangantakar da ke tsakanin Sin da Amurka ta sami ingantuwa tun bayan taron da shugaban Amurka Joe Biden da shugaban Sin Xi Jinping suka yi a watan Nuwamban bara, har yanzu akwai kuskuren fahimtar Washington game da ƙasar Sin mai yawa, kuma bata mutunta alkawuran da aka yi a lokacin taron ba. Ya ce Amurka na ci gaba da sabunta hanyoyin da suke bi na murkushe ƙasar Sin yayin da suka faɗa da jerin takunkumai. Ya kuma ƙara da cewa burin Washington na hukunta Beijing ya kai wani mataki da ba za a iya misaltawa ba. Jiya Laraba, 'yan siyasar ƙasar Haiti sun fara kulla sabbin ƙawance da suke neman haɗin kai da za su jagoranci ƙasar wajen fitar da ita daga tashe-tashen hankali na ƙungiyoyin 'yan daba da ya rufe babban filin jirgin sama na ƙasar, sannan ya hana Firayim Minista Ariel Henry da ke fuskantar ƙalubale komawa gida. Al'amura da dama sun tsaya cik a Haiti, inda har yanzu makarantu da wuraren kasuwanci a rufe suke, Yayin da ake zargin ƙungiyoyin 'yan daba da ke riƙe da kimanin kashi 50% na babban birnin ƙasar Port au Prince, inda gawarwaki da dama ke yashi akan tituna. An kuma kai har-har a manyan gidajen yarin ƙasar guda biyu, wanda ya sanadin sakin fursunoni sama da 4,000 a ƙarshen makon da ya wuce. Daga ƙarshe, shugaban Amurka Joe Biden zai gabatar da jawabinsa na halin da ƙasa ke ciki na State of the Union a wani zama na haɗin gwiwar Majalisar Dokokin ƙasar a daren yau Alhamis, yayin da yake ƙoƙarin bayyana irin nasarori da gwamnatinsa ta samu da neman 'yan majalisar da su yi aiki kan taimakon tsaro da kuma shawo kan masu kada ƙuri'a gabanin neman sake zaɓensa a watan Nuwamba mai zuwa. Ana sa ran zai yi magana akan batutuwa da dama kamar gine-gine da farashin magunguna da bashin ɗalibai da haƙƙin zubar da ciki da kuma takaita mallakar bindiga. Jawabin Biden na zuwa ne a daidai lokacin da ake ƙara ganin da alamar Biden zai sake fuskantar tsohon shugaban ƙasar Donald Trump kamar yadda suka gwabza a zaɓen 2020.
Muhammad Hafiz Baballe kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, birnin Washington DC. Yanzu kuma sai taskar rahotanninmu. A Najeriya, wasu 'yan ƙasar na kokawa kan yanayin tsadar kayayyakin abinci da na masarufi a daidai lokacin da aka tunkari azumin watan Ramadan. Wakiliyarmu Abuja, Rukayya Basha, ta zagaya wasu kasuwanni inda ta jiyo mana ra'ayoyin wasu masaya da suka shiga domin shirye-shiryen kama azumin na bana.
Ganin cewa azumin watan Ramadana na daɗa ƙaratowa, al'umma na ci gaba da kokawa bisa yadda tsadar kayayyakin masarufi da sauran nau'ikan kayayyakin amfanin yau da kullum suke a Najeriya. Duk da cewa an bayyana samun rangwamen hauhawar farashin dala a ƙasar. Gani a kasuwar Wuse da ke birnin tarayya Abuja, kuma na yi arba da wasu magidanta da suka zo domin siyayya a wannan kasuwa.
A sunana Yusuf Musa Khalid.
To yanzu gashi na ga kana ta siyayya, me kake siya ne?
To, ina sayan kayan masarufi na yau da kullum. To, shinkafa dai a baya ita shinkafa muna sayan kwanon shinkafa 3,000. To amma yanzu muna sayan shi 4,200 ne. Wannan ta gida ma kenan, don in ta waje ne tana kaiwa kusan 4,000 har da 800 ma. Nakan sayi kwalbar manja 1,000 zuwa 900. To amma a yanzu tunda komai ya riga ya hau, nakan sayi kwalban manja 1,200. Shi kuma farin mai, wato man gyada ko kuma man controller, shi kuma a baya nakan saye shi 1,100, amma yanzu yana kaiwa 1,700, 1,600.
Sunana Badruddin Musa Khalid.
To na ga kana ta cefa ne da.
Layi ina siyan shinkafar azumi ne da gero da masara da sauransu.
To ya ka samu farashin kayan yanzu?
Kai, farashi ba a magana gaskiya. Yanzu haka ina son in sai kamar rabin buhu, amma kuma ya gagara. Sai dai in sai ko kwano biyu ko uku yanzu. Tunda na zo na ji farashi ya canja.
Malam Abbas ɗaya ne daga cikin 'yan kasuwa da ke siye da siyarwa a wannan kasuwa, kuma ya shaida min yadda farashin kayayyaki yake a yanzu.
Ga sanan dai abubuwa kullum dai karawa suke. Yau man gyaɗa ma yau sun ce ya ƙara kuɗi. Yanzu da muna sai da shi 62,000, yanzu ya kai 65,000.
To ya farashin shinkafa da su siga fa?
Mai shinkafa dai Najeriya muna sai da shi 67,000, foreign kuma muna sai da shi 90,000.
To a da nawa farashin suke?
Da farashin 45,000 na Najeriya. Foreign kuma 55,000. Siga kuma yanzu 90,000.
Sai dai Farfesa Kabiru Isa Ɗandago, malami a tsangayar koyar da ilimin lissafi a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, kuma mai sharhi kan tattalin arziki, ya ce janye tallafin man fetur da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya yi ne ya sa farashin kayayyakin masarufi ke hauhawa a ƙasar, ba wai tashin farashin dala kamar yadda ake ikirari ba.
Shi wannan hauhawan farashin kayayyaki na masarufi da shauran makayayyaki gaba ɗaya da suka shigo Najeriya ba wai hauhawan wato farashin dala ne da shauran kuɗaɗen waje suka kawo shi ba fa. Babban abin da ya kawo wani hauhawan farashi shine wannan cire tallafin man nan da aka yi.
Ana cire tallafin man fetur ɗin nan, shikenan duk wasu abubuwa da ake wanda suka shafi harkar man fetur da shauran dangogin mai na zuba a mota da na zubawa a janareto da shauransu, duk waɗannan kayayyaki suka tashi. Shi wannan hauhawan farashin, hauhawan darajar dala da faduwar darajar naira da kuma hauhawan wasu kuɗaɗe ma na waje ba dalan kaɗai ba, duk wannan wasu abubuwa ne da suka biyo wannan matsala na cire tallafin man fetur ɗin da aka yi.
Yanzu dai hankulan 'yan ƙasar ya karkata ne ga gwamnati domin ganin yadda sauƙin farashin dala zai shafi farashin kayayyakin masarufi a kasuwa. Rukayya Basha daga kasuwar Wuse, Abuja a Najeriya.
A gaida Rukayya Basha. A ƙasar jamhuriyar Nijar kuma, kamfanin gine-gine na Satom na ƙasar Faransa ya yanke shawarar ficewa daga jamhuriyar Nijar bayan shafe shekaru kusan 60 yana aiki a cikin ƙasar. To sai dai manazarta na ganin cewa matakin, wanda ke da nasaba da yanayin tsamin dangantaka tsakanin Faransar da jamhuriyar ta Nijar bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, zai iya shafar makomar ɗaruruwan ma'aikatan ƙasar. A lokaci guda kuma ya kasance wata dama ta haɓakar kamfanonin cikin gida. Wakilinmu a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Tun a washe garin juyin mulkin 26 ga watan Yulin da ya gabata ne kamfanin Sogea Satom ya jingine ayyukansa a jamhuriyar Nijar. Abin da ke zama wani ɓangare na jerin matakan da ƙasashe da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa ke ɗauka a al'adance a duk lokacin da suka lura da wani al'amari mai kama da yi wa dimokuraɗiyya karan tsaye. Watanni 7 bayan haka, kamfanin ya yanke shawarar kawo ƙarshen ayyukansa a ƙasar, kamar yadda jaridar Africa Intelligence ta ruwaito, lamarin da ke jefa ɗaruruwan 'yan Nijar cikin halin zaman kashe wando. Hassan Adamu Isufu shine sakataren watsa labarai a ƙungiyar ma'aikatan da wannan al'amari ya shafa.
Labarin da ma a jiya da dare bisa mu na abu na WhatsApp da Facebook, sai muka gani mutane suna ta tuturawa. A mutane suna nan ga commentaire sun ce to Satom zai rufe. Muna saka aiki ne an kai kudeta sai an kai da mu Zandar hanyar Soraz wannan. Daidai mutane dai su wata dai Allah ya kawo wani aiki dai a gaba.
Shekaru akalla 60 kenan da Satom ke samun kwangilolin manyan ayyukan gine-gine, musamman na titunan mota a Nijar. Waɗanda suka lakanci harkokin sufuri sun yaba da ayyukan kamfanin a tsawon wannan lokaci. Shugaban ƙungiyar kiyaye hatsura wato ONG Akar, Alhaji Yawale Maiduka, bugo da ƙari jigo a ƙungiyar shugabannin makarantun horon direbobi, na fassara ficewar kamfanin a matsayin wani abin da zai haddasa babban gibi.
Ita gaskiya faɗe ta gaskiya, suna aiki, kowa san su kwariya bisa aiki. Su ba su aiki na jabu, ba su wani gyare-gyare bisa wani cin hanci ƙwarai da an san sauran sauran na yi. Idan an ga tambaye su ma su yi daɓe na santimeta 15, an ka zo ma ana iske 17 ko 16. Wato ba irin wasu yan kamfani masu ma su sarge ba. Su kun bisa aiki su suna tsaye da gaskiya bisa gare shi. Mai aiki da kyau in ya bar wuri kuma in ba masu kula, to lalle zo nan sai an samu matsala tsakanin da Allah.
Ko da yake ana iya cewa ta kasu ta rabu idan aka yi la'akari da yadda matakin ka iya zama silar soma baiwa kamfanonin cikin gida sukunin samun manyan kwangiloli a wannan fanni.
Su kamfanonin na Niger za su yi taɓi su murza hannu su ce a dama ita ce ka tare musu wuri sun tana hana musu samun kwangila. To su wannan ƙananan kamfanoni za su yi murna ta hita. Yan kamfanin mu na yanzu nan Nijar sai sun tashi tsaye, kuma da masu kula da aikin kamfanonuka, wato yan masu kontrolin entreprise, wato su ma sai sun tashi tsaye tsayin daka saboda a mai da wannan gurbi nasu.
A watannin farkon ƙwace madafun iko, hukumomin mulkin sojan Nijar sun bullo da matakan soke tsarin sassaucin harajin da aka ce kamfanonin ƙasashen waje sun shafa shekaru aru-aru suna mora. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Nan Washington DC agogo na cewa ƙarfe 3:45 na rana kenan, wato na yamma. To madalla, yanzu kuma sai shirinmu na gaba, wato yanayi da muhalli.
Yanayi.
Sauraro, Assalamu alaikum. Barka da sake kasancewa da wani sabon shirin Yanayi da Muhalli daga nan sashen Hausa Muryar Amurka. Wannan makon shirin Yanayi da Muhalli zai mai da hankali ne akan kudurin Majalisar Ɗinkin Duniya na bakwai ƙarƙashin ƙudurorinta na raya ƙasashen nan guda 17, wanda manufarsa ya ta'allaka kan samar da makamashi mai tsafta kuma mai rahusa ga al'ummar duniya, albarkacin zagayowar Ranar Mata ta Duniya na bana. Kuma taken ranar na bana shine Inspire Inclusion, wanda za a iya fassara shi da ƙarfafa baiwa mata dama. Sunana Aisha Mu'azu. Najeriya tana da burin tabbatar da cewa ta inganta samar da makamashin girki mai tsafta ga al'ummar ƙasar sama da miliyan 17. Sai dai a cewar babban sakataren cibiyar kare muhalli ta African Foundation for Environment and Climate Change, Alhaji Lawal Yakubu Gada, akwai buƙatar ɗaukan wasu matakai waɗanda za su taimaka a kai gaci.
To, ina da masaniya cewa akwai Renewable Energy Master Plan da Energy Commission ta yi. To, wannan yana buƙatar a aiwatar da shi, wato wannan tsarin na samar da makamashi mai tsafta. Idan aka yi wannan, sannan a fitar da kamar strategy wanda da jihohi da gwamnatin tarayya za ta bi wannan tsari. To, kamar yanzu da aka zaye haraji wa masu shigo da gas na CNG, to su ba masu shigo da sola a basu wannan dama. Even though akwai tanadin wasu wurare, kamar wannan master plan ya yi irin waɗannan tanadin. To amma tanadin ba abin shi ne yadda ya kamata. Sannan sai an yi ƙoƙarin samar da sassan waɗannan makamashin a cikin Najeriya. Wato kamar mu muna yin solar panel da kanmu, muna yin battery da kanmu, muna yin inverters da kanmu. Muddin shigowa da su muke yi, kike yadda dola take tashi. Wannan yana sa abun su ƙara wuya, su ƙara tsada, ya zan ba ma iya kamanta da wasu ƙasashe, sai ya zan a Najeriya ko Afirka abun ya fi tsada.
To, dakta, kana gani abu ne mai yiwuwa mu ma mu fara yi?
Amma da za mu iya yin To, sai muna da solar panel, ana yin su da silika ne, ƙasa ce, kuma muna da ita. Batiri ana yin shi ne da lithium, kuma muna da shi. Dukkan waɗannan sinadaran muna da su a cikin Najeriya, kuma ba kaɗan ba. Yanzu China ta shigo, tana ta saya, tana tafiya, tana yi a ƙasarsu, tana dawo muna da kayan da suka sarrafa. Wato kamar solar panel da su battery ɗin na lithium da makamantansu. Duk muna da waɗannan. Niyya ce kawai a samu ƙuduri, sannan a kuma ba da kasafi, kuma a haɗa masana waɗanda za su yi wannan aiki. Alhamdulillah, akwai cibiyoyi kusan guda shidda yanzu haka a Najeriya waɗanda dukansu aikinsu ya shafi aikin makamashi ne. To amma sai ki ga kasafin kuɗin da ake basu kuma damar da ake basu ba ta iya basu damar yin ƙirƙiro wani abu wanda zai sa har a ce Najeriya ta shiga cikin ƙasashe masu wannan makamashi mai tsafta, saboda ba a ba su kulawar da ya kamata ba. Kuma Najeriya tana cikin waɗanda suka sa hannu a yarjejeniyar ta Paris wanda aka yi a shekarar 2015, wadda ta ce lalle lalle a yi ƙoƙarin samar da makamashi mai tsafta da kuma abubuwa masu samar da ci gaba ba tare da cutar da muhalli ba, wato sustainable development.
Akalla mutum biliyan 2.6 ne suke girki da makamashi mai illa ga lafiya da muhalli, galibin su mata. Sannan hayakin makamashin girki yana sanadiyar mutuwar mutane sama da cutar malaria, bisa wani rahoton da Ƙungiyar Lafiya ta Duniya WHO ta fitar a shekarar 2021, wanda ya kiyasta mutuwar mutum akalla miliyan 3.8 a duk shekara sanadiyar cututtukan numfashi. A yunkurin shawo kan kalubalolin da mata suke fuskanta a sanadiyar amfani da makamashi mara tsafta, wani ayarin mata ƙarƙashin Women in Clean Cooking yana ƙoƙarin kafa wata rundunar mata da za su haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen tabbatar da samar da makamashin girki mai tsafta. A cewar shugabar Arewa Women Initiative for Climate Change Advocacy a WIFCA, Alawiya Baba Musa, wacce ta kasance ɗaya daga cikin matan da aka zaɓa don.